Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Tun ma kafin zaɓe mun tabbatar kujerar sanatan mu na yankin Kano ta Kudu ta faɗi.
Kaji suna kamfen ba an kuma shigar da wata ƙarar ba sabuwa, to haka za mu taɓe garin kallon ruwa kwaɗo ya mana.
To ga malam ƙata nan mai girma gwamna mu ne ma tuni ita ma ta waɗa wa irin wancan gididdibawa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai aka fara samun cece-kucen siyasa tsakanin wasu jam'iyyun ƙasar nan kan batun kalaman ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar na cewa matuƙar ɗan jam'iyya na buƙatar mukami idan dama ta samu to ya tabbata ya ci zaɓen akwatinsa. Waɗannan kalamai dai ya ja hankalin ahalin jam'iyyar APC, inda kwamitin yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke cewa kalaman Atiku na nuni da cewa faɗuwar siyasa na shirin tabbata a tsakar gidan jam'iyyar PDP ƙasa. A cewar mai magana da yawun kwamitin Festus Keyamo, rashin tartibin abin da za a faɗa wa 'yan ƙasa a yayin yaƙin neman zaɓe shi ne ya sanya shi furta waɗancan kalamai. Ita ma dai jam'iyyar nan mai tambarin farin doki wato SDP, ta bakin mai magana da yawunta Rufus Ayeni ba, ya ce waɗannan kalamai ya nuna ƙarara jam'iyyar PDP ba ta da tasirin da za ta ci zaɓe a kakar wannan shekara. Wannan da yana zuwa ne a gabar da ya rage kwanaki 35 a fara fita bakin akwatu, wanda jam'iyyar NNPP ke cewa tuni ta fara samun ɗauki daga ahalin jam'iyyar PDP, inda ko a nan Kano ma mun joja gabar yafa jan mayafin amana Hajiya Ain Jafarin Fage na cewa rashin tartibiyar makoma a jam'iyyarsu ta PDP ya sanya suke tallata 'yan takarar wata jam'iyyar ta daban.
Rabi'u Musa Kwankwaso iya a jihar Kano ta ƙarƙashin ofis ɗin mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf yayi works. Duk gadojin nan da street light da underpass da kake gani da karota da kake gani da duk wani ayyukan alheri da titina da aka yi, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake kirkira aikinsa. Mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf shine aiki ne nasa ta ofis ɗinsa za a komai.
Amma idan zaki haka ba a ce kin bar jam'iyyar ki ba kin tafi wata jam'iyyar ta daban.
Ya za mu zo mu yi wa ɗan Abacha zaɓe ya ci primary election, jam'iyyar PDP ta faɗin da kanta ta ɗauko mana kwamishina a Gandujiya Butulci Party ta sako mana ce shine ɗan takara, wallahi ba za mu yi ba sai an taka bakin faranti.
Amma yanzu ai kotu ta tabbatar da cewa ɗan Abacin shine ɗan takara.
To kuma baka kaji suna kamfen ba an kuma shigar da wata ƙarar ba sabuwa, to haka za mu taɓe garin kallon ruwa kwaɗo ya mana kafa.
Ina so da yake ce kenan rashin takamaiman madafa a jam'iyyar taku shi yasa kika tafi.
Yawa sai muka tafi wani guri muka ɗauko ingantattun mutane, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga. Kuma idan ka ɗauko Fage local gamman akwai MB Shehu Fage yana nan sarkin kudiri barista mai zaman kansa.
Ya salin alin ki ce kin bar jam'iyyar PDP kin koma NNPP.
A'a to ai baka sani ba, wallahi ba za mu dinga yawon rigima ba. Na cewa kaji yana To wa kaji kana tallansa a PDP kuma Sha'aban Sharaɗa ina sake karta maka woni.
A ina ake rigima?
Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba tsaraka ba ne kai, wallahi tallahi a siyasa ni ina ba tsaraka bace ayin Jafar.
Hajiya A'in Jafarin Fage kenan jagabar yafa jan mayafin amana a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Batun antifatin da yana zaman wani hantsile ga gidan kowa a wannan kaka, inda a jam'iyyar APC ma muka jiyo makamancin waɗannan kalamai daga ahalin kudancin wannan jiha, wanda SA Umar Mai Rais ke cewa babu abin da zai hana su taka gefen faranti a batun takarar kujerar sanatan wannan yanki.
Mu mun tabbatar tun ma kafin zaɓe mun tabbatar kujerar sanatan mu na yankin Kano ta Kudu ta faɗi.
A wace jam'iyya?
A jam'iyyar mu ta APC ba za a ci zaɓe ba, domin da kanmu mu da hannunmu da ƙuri'anmu za mu shiga mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu local government 16 nan antifati za mu zazzaga kujerarsu domin mu za mu tuntsirar kuma mu tafi INEC mu nuna INEC rijistocin mu cewa mu muka kada shi a bayyana wanda ya fi shi cancanta. Har yau ko ta tafas ba mu je ya ce mu ba irin waɗannan wakilan su za mu bari su ƙara zuwa su babu wata jam'iyya da za mu biyayya akan wannan tsarin sai mun tuntsurar da kujerar sanata.
To wace jam'iyya za ku yi?
Za mu zaɓi wanda ya fi shi cancanta, ai akwai masu quality ko a wace jam'iyya.
Irin suwa kenan?
Na kin kama suna lokaci zai za mu fito mu gaya mutane ga wanda ya fi shi cancanta.
SA Umar Mai Rais kenan, hadimi na musamman daga yankin kudancin wannan jiha. Irin wannan dai ta yi na so hatta a ƙaramar hukumar Bunkure, inda wasu daga cikin mabiya jam'iyyar APC ke cewa suna nan daram a jam'iyyar, amma dai cancanta ce kaɗai za ta yi aiki a lokacin zaɓe. Kamar yadda jagoran ƙungiyar Turakin Rana Maja Balaraba Ozil ke waɗannan kalamai.
Mu duk mukamanmu na APC mun aji ma da wani wanda ke SC a cikin nan ko wani ESCO ko wani waye in amma barazana haka neman alƙawarin in ya ajiye ma ni ne na ci gaba da tarbiyyar da abin da ake masa. Don haka na faɗa muku a zauna a cikin shiri ko wani lokaci muna na a jam'iyyar APC ba mu fita ba. Kada wani kuma zai dinga cewa an ce an fita, mu ba mu fita a APC ba. Domin iyayen gidanmu suna na APC, amma mu mun ce za mu yi santanta ne. Shine Turakin Rano jarumi abokin tafiya. Layi ne muka ɗauko shi dodar ba a cikin tafiyan taku na san daman muna faɗa muku a cikin wannan tafiya tamu. Wallahi wannan ƙungiya ta samu suna cikin dare Allah ya kawo sunanta. Ga babban wani mutum mashawarci ma kuma mai faɗa aji, wallahi kira wani ke ban labarin abin da ya kamata a wannan ƙungiya, kuma na ga na duba na gani. A mafarki na mana wannan ƙungiya ta cancanta. Akwai ɗan jam'iyyar ADP, akwai ɗan jam'iyyar PRP, akwai na jam'iyyar PDP, kuma akwai jam'iyyar Rogo ma ga an mutum duk mai san kai alasa da nace a kirawo mai shi izo mu zauna, in zai yi zai, in ba zai ba ya haƙuri ban mu zami. Kuma ni ma ban ba jam'iyya ta ba, ban ce wani wanda ke jam'iyyar sa ya bar jam'iyyar sa ya dawo jam'iyyar wani ba. Muna nan a jam'iyyoyin mu, kowanne ke jam'iyyar sa ya zo jam'iyyar sa, amma ranar zaɓe za mu haɗa kai za mu yi Turakin Rano wuya ƙoƙar. Ku kuma Kabiru mun ga amfanin sa abin da iwa talakawar da muku jibiya. Shi yasa ma mu kuma muka dage muka ce sai ya ci gaba da yin wannan kujera. Tunda Allah ya sa ni ma mai gidana ina na jam'iyyar APC Muhammad Uba mai shanu da shauran jagorori na APC suna nan ina nan, amma lalle sai mun haɗa kai mun yi jam'iyyar Kabiru Alhassan ranar zaɓen sa mun kaɗa ba.
Balaraba Ozil kenan, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai muka jiyo Mansur Black guda cikin mabiya waccan ƙungiya na nasa jawabin.
Duk abin da aka ce cancanta ce ya kamata ka bi cancanta. Abin da ba cancanta ba ne ya kamata ka watsar da shi gefe. Mai Kabiru Alasan ririn imana da za a ce ba za a ƙara zaɓarsa ba. Shi ya fito da mu muna ƙauyen imai da mu binni. Ya za a ce ba za mu zaɓe shi ba? To ni Mansur Black ina ƙarƙashin Malam Usaini Jamal shugaban matasa na sabon fegi. Don haka ni na yi magana sannan kuma na ari bakin Usaini Jamal. Da matasan wasu ne wannan ba kansu a haɗe yake ba, da tuni mun rabu, da tuni suna cewar ane mana ba mai musu. Yawwa ne, don haka sai Turakin Rano muna nan a APC daren kam, amma kuma idan lokacin zaɓen Turakin Rano ya zo shi za mu zaɓa. Don haka Turakin Rano mata jama'a su kasa kunnen su su ji mu muna ƙarƙashin Balarabe Ozil ne. Shi Balarabe Ozil amanar Turakin Rano maja ne. Abinda Balarabe Ozil ice shi zami.
Mansur Black kenan daga ƙungiyar Turaken Rana Maja a yankin kudancin wannan jiha. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya wasu mabiya jam'iyyar ta APC ke cewa ya kamata a gyara tun gabanin ruwa ya ƙare wa ɗan kada, kamar yadda Hafizu Bakane Gayawa ke faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau a jihar Kano duk wani ɗan rediyo musamman ƙarami irina yana takaici da ficewar Habibu Indabawa mai yungu yungu daga jam'iyyar APC zuwa NNPP. Gaskiya abin ya dame ni mutuƙa gaya, saboda bawan Allah nan a jam'iyyar nan da muke tare da shi uba ne mai gidana ne a rediyo, domin duk wani ɗan rediyo zai magana ɗaya biyu baya wamfantar da shi. Duk inda ake wani kasafi na harkar 'yan rediyo, to wallahi ko kana gurin ko baka gurin, tamkar kana gurin ne, domin zai karɓa zai danka ma zai kawo ma. Shi yasa muke takaici. Yanzu kwana-kwanan nan ka ɗauka gwamnati da ta zo ta dubi 'yan rediyo wanda duk wata ake ɗan ba su allowance ɗin nan, Allah ne ya san iya adadin mutanen da mai yangu yangu shine wanda ya ɗauki sunayensu ya bayar, wanda kuma duk watan nan yanzu sukan iya karɓar alert. Dole mu zo mu rinka ahini.
Wani sai ce anya baka ne ba share hanya yake ba na bin shi mai yangu yangu ga misali.
Ba haka ba ne, ni ina tare da shi a ma'amalance, amma a siyasance mun raba gari da
Ai ka ce mai gidanka ne, tunda wala Allah shi ma mai gidansa yake.
Eh, to mai gidana ne a rediyo gaskiya, amma ni abun yana mutukar mun mamaki, ba ma iya ni ba, duk wani dan rediyo.
Hakan yana nufin jam'iyyar APC ta zo ƙarshe kenan ga misali, tunda ire-irensu da kuke ganin cewar suna da ƙarfi ko kuma suna tallafawa a tafiyar suna ficewa daga jam'iyyar.
Wallahi dai ni ina mai fatan alkhairi, Allah ya sa can din da ya tafi Allah ya sa ya fi nan, ina nan a APC.
To amma Hafizu Bakane Gayawa na faɗin hakan ne a gabar da SA kasafi Honorable Magaji Ya'u ke cewa kada magi ba zai taɓa zama yanka ta ba a siyasa.
To ni wannan abin da ake faɗa na rashi a gani na ba rashi muke ba. Domin rashi irin wanda jam'iyyar ANPP take shine rashi. Kamar inda muka karɓi Idi Zare Rogo daga Rogo local government, wanda yake jigo ne, wanda yake shine ruhin Kwankwasi a wannan local government. Mun karɓe shi tare da mun magoya bayan sa. Kaga wannan shine babbar rashi. Amma yanzu dan an rasa kansila, kansilan da aka shi aka kai masa alfarma aka sashi, watakila ba shi da influence, ba shi da mutane ma. Shi yasa ya koma duk wanda yake da jama'a, wanda yake ba zai iya koma daga jam'iyyar APC ba ya koma ANPP.
Sai aka ce Asmaila an yi rashin kansiloli har 10.
To ai ko nan ƙasar wannan abu ne a fili. Kawu Sumaila shi yasa kansilolin nan a ciki dama. Ba gwamnati bace ta sa shi, ba dama aka ba shi ya take kowa da aka ba shi dama sai ya zaɓi yaransa da yake so ya saka su. So saboda haka don kansiloli na Sumaila sun koma ba abin da za su iya mana, za a sake samun wasu sababbin kansilolin za a sa su, su kuma za su mai gurbin waɗancan.
Amma sanata yake nema wannan ke baka ganin abu da tasgaro ga nasarar jam'iyyar?
To sanata a local government ɗaya ake ci? Ai sanata a local government 16 ake ci. Dan Kawu Sumaila ya ci sama misali ya ci kan Sumaila, ragowar local government 15 ta zai iya cin su? Ba zai iya cin su ba. Kowa ya riga ya san cewa Kawu Sumaila bai da kowa banda a local government.
SA kasafi kenan Honorable Magaji Ya'u a jam'iyyar APC. Wannan dai ta bayar da ƙwarin gwiwa ga matashi Bello Naira Sharaɗa, wanda ke cewa jam'iyyar APC na ci gaba da ƙanshin ɗan goma, duba da yadda al'umma ke ƙara mara mata baya a kowane mataki.
Bisa tiritiri da yake da mu kuma yake tiritiri da sabgar mai girma Nasiru Yusuf Gawuna da muke taimakin sa Murtala Sule Galadima Garu. Yusuf Babu Wafa nan yanzu motocin da ya ɗauko ake fita kamfen ɗin nan ake raka mai girma ɗan takara. Portfolio local government ɗin nan duk inda ka je wannan ƙungiya ta Rumfar Gawuna gidan mutunci za a gani tana performing. Kuma wannan nasara ta biyo baya ne ƙarƙashin iya jagoranci da shi Alhaji Yusuf Babu Wafa yake wa al'umma da taimakon al'umma. Duk local government da muka je za ka ga al'ummar wannan local government suna fitowa suna cewa ina jagorar Rumfar Gawuna Yusuf Babu Wafa, yanda yake tiritiri saƙonsa yana zuwa duk kowane local government. Yasa aka suke ba mu sako suka ce mu zo mu yaba mai kuma mu gode mai.
Wani sai ce anya ba yana yi ba ne ba saboda idan an dace a nan gaba akwai wata buƙata da zai iya kutso da ita ga shi ɗan takarar gwamnan naku idan ya zama gwamna.
Alhaji alaka ce tsakaninsa da mai girma Gawuna. Alakar ita ce dan uwa ne, amini ne, tammi, domin idan ka lissafa mutum ɗaya, biyu zuwa uku baka isa ka sa mutum uku a makusanta Gawuna baka sa Alhaji Yusuf Babu Wafa ba, domin alakarsa ba wai alaka ce ma ta siyasa ba. Yasa ka ga mu ma mun shiga tsarin nan tsindin. In banda Alhaji Yusuf Babu Wafa yana cikin wannan tsarin da ba za ka ji mu ma mun zo ko da yaushe muna tallata harkar.
Amma duk da haka fa ana ganin jam'iyyar nan taku fa za ta iya faɗuwa wanwar a wannan zaɓe, duba da ana ganin kamar ba ku gama cika alƙawarkan da kuka yi wa al'umma ba.
Alhaji Gawuna billahi azimu ko hasidin iza hasada ya san cewa Gawuna ya cancanta ya zama.
Bello Naira Sharaɗa kenan, wanda kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da jam'iyyar NNPP ke ci gaba da shiga lungu da saƙo domin dai tallata kai tare da ƙara wa daɓe makuba. Kamar yadda mai magana da yawun jam'iyyar na biyu a nan Kano Honorable Musa Nuhu ‘'Yan Kaba ke godiya ga Kanawa bisa ƙara ba su haɗin kai a kowane lokaci.
Mu jam'iyyar NNPP wanda muke da ɗan takarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a nan jihar Kano, babu shakka duk kewayen da muke na ƙananan hukumomin jihar Kano ko ina muka je muna samun karbuwa, kuma mutane suna nuna shauƙi da soyayya ga wannan ɗan takara tamu kuma da wannan jam'iyya. Ba abin da za mu ce wa al'umma, sun gamsu da blueprint ɗin Abba Kabir Yusuf kuma sun gamsu da irin taku wanda yake bi wajen neman kamfen, domin duk inda muka je muna yin kamfen cikin nutsuwa da karɓar 'yan ba inda muka je inda ba mu karɓi 'yan jam'iyyun APC da PDP da kuma ragowar mutanen gari. Duk ƙananan hukumomin da muka je ina gaya wa al'ummar gari ba inda muka je ba mu karɓi ragowar jam'iyyun adawa ba, har jam'iyya mai gwamnati. Wanda yana nuna cewar mutane sun gamsu da jam'iyyar mu kuma sun gamsu da irin abubuwan da Abba Kabir ya ce zai musu. Kuma babu inda muka je ƙaramar hukuma muka samu wani tasgaro, sai Allah sanya alkhairi ake mana da Allah san barka da kuma fatan alkhairi da ake wannan jam'iyya tamu. Kuma wannan ya bayu ne saboda irin gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi musu na hana su ilimi, gashi an faɗa cewar za a yi ilimi wanda babu shi, an hana su ruwan sha, an hana su kyakkyawar hanya, hatta fitulu da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya mana ta tituna a daina kunna su, ga kuma irin yanke-yanke tunce da ake yi na albashin mutane.
Mai magana da yawun jam'iyyar NNPP Kano na biyu kenan Honorable Musa Nuhu Yankaba. Yanzu kuwa bari mu leƙa yankin arewacin wannan jiha da muka jiyo Comrade Abdullahi Sani na kowa na cewa lokaci kawai suke jira Domin dai sake tura Sanata Barau Jibrin wakilcin yankin.
Kira ga 'yan karamar hukumar Tofa, Dawakin Tofa, Rimin Gado da duk 'yan karamar hukumar da suke Kano ta Arewa. Musan mutunci, musan halacci, musan karamci, musan mai ƙaunar mu, musan wanda burin sa ya taimake mu, musan sanatan da yake ƙaunar mu yake son mu, Sanata Barau Jibrin Maliya, sanatan da a tarihin Najeriya babu sanatan da yayi abubuwan da Sanata Barau Jibrin Maliya yake. Sanata Barau ne wanda ya kawo mana Open University a kowace local government da take Kano ta Arewa. Sanata Barau ne wanda ya kawo mana makarantar police wadda ake gina a Kaba. Sanata Barau ne wanda ya kawo mana injinan ban ruwa domin mu bunƙasa harkar noma. Sanata Barau ne ya raba mana shanu domin mu bunƙasa harkar kiwo. Sanata Barau ne ya raba wa mata akuya domin su bunƙasa harkar kiwo. Sanata Barau ne yake empowerment, yake ba da 50,000, 100,000 domin a ƙarfafi mata su fito su jari. Sanata Barau ne wanda yake raba motoci da babura. Sanata Barau ne wanda ya damu da talakansa. Sanata Barau ne sanatan da ya kawo jirage wanda a tarihin Najeriya babu wani sanata da ya taba kawo jira. Kai a duniya ma irin wa'anda suka yi abin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya babu ba su da yawa. Sanata Barau ne ya kawo mana jirage rigis ga su nan a Bagwai. Sanata Barau ne ya tallafi mata ya raba mana injinan markaɗe. Sanata Barau ne ya yi ayyukan da in zan kwana ina faɗa ba lallai in faɗe su gaba ɗaya.
Comrade Abdullahi Sani kenan, wanda a ƙananan hukumomin Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa, Aliyu Salisu Kolo ya shigo da kira ga al'ummar yankunan wajen mara baya ga Injiniya Abba Abdullahi Umar Ganduje.
Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado, ƙurin kus ta faru ta ƙare. Injiniya Abba Abdullahi Umar Ganduje ya ci zaɓensa babu hamayya. Ba don komai ba Haji Abba, yau ka duba ka ga matasan 'yan kasuwa haziƙai, yara masu jini a jika irin su Alhaji Musa Abdullahi Jiliri Rimin Gado sun zo sun ce da lafiyarsu da dukiyarsu da ababen hawansu da duk wani abu da suka zan suna da shi za su zo su mara baya su ba da gudunmawa domin tabbata Abba Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Tofa da Dawakin Tofa da Rimin Gado.
Batu ake na al'ummar wannan yanki fa sun ce su wannan da ba ma su san ta ina aka kutso masa shi a matsayin wanda zai wakilce su ba. Duba da suna ganin cewa ba dan wannan yanki ba ne.
Alhaji, in ana magana ka daina batun irin wannan. Yau baka ji ma shi kansa wannan joban ya zo ya fara ƙara. Alhaji ya ga inda Abba ike shiga loko da saƙo yake jawo matasa mata da maza ike musu empowerment.
Wai a ina Abba ya zama dan wannan yanki?
Wani irin ina Abba ya zama dan wannan yanki?
A ina aka haife shi? Ana ganin haifaffen waje shi kan jagoranci al'ummar wannan waje.
Da Allah, duk wannan magana da kake kana so ka zo da rudani ne, domin nasara ce ta samu ta Injiniya Abba, domin da can shi wannan joban dan farfaganda ne, babu abin da iya yankin su. Yau ka zo ka duba, ka kalli Sale Jili, ka kalli Alhaji Umar Hamza mai leda Jili, duk sun taho tafiyar Injiniya Abba Abdullahi Umar Ganduje.
Aliyu Salisu Kolo kenan SA a ƙaramar hukumar Madobi, yankin da muka jiyo Suleiman Adamu Kubaraci na wani martani dangane da wani aikin gada da ya ce ya jima yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Akwai wani bawan Allah da muka ji wanda yake cewa shi ba mai kishin Kubalaci ba ne, domin da mai kishin Kubalaci ba ne duk abin da aka ce an kawo a garin Kubalaci to muna so mu tabbatar da an kawo shi. Ya gaya mana cewa an jibge kayan aikin gada a Kubalaci bakin kogi. Ni kuma Suleiman Adamu Kubalaci kullum ba da gurin da nake neman kuɗi in ba nan gurin ba, ni ban ga komai ba a nan gurin, kuma har yanzu ma da ya ce ya gani din sai da ne sammako domin je gani tabbas shin an kawo kayan wannan aiki koko ba a kawo ba. Na duba na Wai kayan aikin gada.
Kayan aikin menene? Waye ce ya kawo?
Shi wani bawan Allah ne shi a garin Kubalaci. Mu tunaninmu mai kishin Kubalaci ne. Su kuma mutanen Kubalaci suna ta bugo mana waya daga wajeje Lagos ne, Abuja ne, suna bugo mana magana aikin kayan gada an ce an kawo an jibge. Nace babu ko ɗaya kuma babu dalilin kawowa.
Amma ga misali in dai ya jiyo kishin kishin din cewar za a yi zuwa aikin ne kuma ya zo ya fara faɗa al'umma fa. Kaga wala Allah a dan bashi lokaci ko?
Ai kishin kishin ba gaskiya ba ne, ka gani zahiri da idanka sai ka zo ka yi wannan magana domin mu mu fahimta mu ji daɗi da sauransu.
Me matsalar hanya ga misali?
Matsalar hanyar mai girma gwamna ya zo ya fice lokacin da za a yi kamfen ɗinsa ya duba ya ga hanyar ta lalace, kuma kicin cikin damunan da Allah ya kawo sai ta rubuta gaba ɗaya, babu dama yanzu a fice a zuwa tsallaka.
Ba a zo an yi hanya batun da ya alƙawarin a baya?
Ba a zo an yi aikin ba kwata-kwata, babu aikin ba.
Suleiman Adamu Kubaraci kenan daga jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ya shigo da jinjina ga wasu ƙungiyoyi bisa ƙoƙarin su na tallafar ahalin ƙaramar hukumar.
Godiya ta musamman ga ƙungiyoyin nan wanda suke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Idan ka ɗauko ƙungiyar Abba Mai Fandisho wacce take a ƙarƙashin jagorancin Jadda wanda yake a ƙofar kudu, da wannan bayan Allah Salmanu Mai Unguwa wanda yake a ƙaramar hukumar Warawa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Warawa. Idan ka tafi mazaɓar Tamburawa ka ɗauko Jawahad, wannan ƙungiya tasa ta Gawuna Garo kawai a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka ce a miƙa godiya ta musamman ga matar shugaban.
Karamar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasir Ibrahim Matage. Shaharazat, yanda kike dandazon mata da mazaɓu 15 a karamar hukumar Dawakin Kudu, mun ga aikin ki Shaharazat. Ranar da mai girma gwamna izo da ɗan takarar gwamna Murtala Sule Garo da shi da gwamnansa na gobe, wannan irin abin da kike babu abin da zamu ce da ke sai godiya. Yanzu gashi nan Shaharazat za ta zagaya mazaɓu 15 domin zagayawa a duba 'ya'yan jam'iyya, musamman mata da ƙungiyoyin mata. Shaharazat, ki ci gaba da wannan ƙoƙarin. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba da nake ganin aikin da kike a jam'iyyar APC, wallahi ba zan tsaya da yaba miki ba. Ya zama dole mu ɗauko ƙungiyar mata mu faɗa a cikin jam'iyyar APC saboda ƙoƙarin da kike yi. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki APC tun daga sama har ƙasa.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Muleka ƙaramar hukumar Kumbotso da muka ji ɗan na Audu gidan shanu na fayyace nagartar kujerar majalisar tarayyar yankin ƙarƙashin jagorancin Honorable Manir Babba Dan Agundi.
Musamman ka tafi mazaɓar Talawa kwanan nan, wani rabul Manir Babba Dan Agundi ka ɗauki hanyar tashi daga Talawa ta tafi Runkusawa ta tafi Haffan Shekara, an zo an yi wannan hanyar, an yi hanyoyin ruwa. Ina son in tabbatar wa al'ummar karamar hukumar Kumbotso, mutanen Talawa sun ce Manir Babba Dan Agundi abubuwan da kai musu sun yi tawassali da shi, za su zo zaɓen 2023 su za su fara kama sakamakon zaɓe ka ci zaɓe. Yanzu ka ɗauki makaranta da Manir ya zo ya yi ajujuwa, ya zo ya yi banɗakuna. Manir Babba Dan Agundi, 'yan Talawa sun ce za su fara kama sakamakon zaɓe 2023.
Amma al'ummar yankin ne ba suke cewa sun tura mota ta bule su da yayi.
Ina son in tabbatar ma 'yan mazaɓar Talawa, Manir Babba Dan Agundi ya yi musu gine-gine na ci gaba, an yi cibiyoyi na koyawa mata sana'u a mazaɓar Talawa. 'Yan mazaɓar Talawa da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suna tare da ɗan majalisar tarayya Honorable Manir Babba Dan Agundi.
A mazaɓar ka me ka amfana?
Mazaɓa ta mu zo ba, za mu zo mazaɓa 11 da muke da ita a ƙaramar hukumar Kumbotso, kowace mazaɓa za mu zo kanta, amma yanzu muna kan mazaɓar Talawa. Manir Babba Dan Agundi, ka koma kwanta kai bacci, 'yan mazaɓar Talawa sako da gare su za su zaɓe ka 2023.
Dan na Audu gidan shanu kenan, matashi daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. A ƙaramar hukumar Birni ma dai ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar APC Honorable Muntari Ishaq ya kasai ne ke wasu jawabai jim kaɗan bayan samun nasarar tabbatar da shi a matsayin cikakken ɗan takarar waccan kujera.
Kuma ita ba taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, shi kuma haƙuri shine maganin zaman duniya. An yi abubuwan da aka yi a baya, mun yi haƙuri, yanzu kuma gashi Allah Ubangiji yana taimakon mu, muna samun galaba. Muna yi wa Allah godiya da wannan nasara da ya bamu, muna kuma godiya ga dukkan 'yan jam'iyya wanda suka yi mana addu'a akan wannan al'amari. Da aka ba wani abin da zamu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah. Muna kuma kira ga sauran 'yan jam'iyya, musamman wayanda ma suka kai mu ƙara, in dai har jam'iyya ce a gaban su, to zo mu haɗa kai domin mu kai ga gaci, domin a fitar da kitse daga wuta insha Allah rabbi.
Honorable, menene babban abin da yanzu za a mai da hankali akai?
Shi mu tare ita da ya sai ba bako bane a wajen al'ummar karamar hukumar Birni, domin ya samu damammaki a baya da dama, kuma daidai bakin gwargwado abubuwan da Allah ya bada iko da damar da Allah ya bara, an yi iya abin da za a iya wajen kyautata al'amuran al'umma da kuma gina ƙasa da gina al'amarin mutane, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar duk abin da ya shafi ci gaban al'umma a wannan karamar hukuma.
Ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Birni kenan Honorable Muntari Ishaq ya kasai. A dai jam'iyyar ta APC, Tijjani TJ Bakin Dogo ya shigo da faɗin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine fitan Kanawa a kakar zaɓen wannan shekara.
Ina ba da shawara wa al'ummar jihar Kano, mun tabbatar da Gawuna daman yayi aiki da gwamnonin nan guda uku. Kai ka san in ba dai gaskiya da riƙon amana ba, bayan da za a ce gwamnonin nan guda uku kowanne yayi aiki da Gawuna ya gama lafiya, kuma kowanne sai dai yabo.
Amma wala Allah ba cewa ake ba shi kawai duk wanda ya zo yana bin sa, ma'ana bai dai azumin siyasa ba.
Ai ina mai tabbatar maka da wannan tsarin ne da tuni wasu daga baya sun ajiye Gawuna. Magana ce ta goga ne, ya san hanya, ya san aiki. Duk wanda ya ɗauko Gawuna ya ɗora shi a gwamnan jihar Kano, magana ce ta za a ci gaba da ayyukan alkhairi da ake wa al'umma.
An ga lokacin da shi Abba Gida Gida lokacin yana kwamishinan ayyuka a jihar Kano, an ga aikace aikace da gadoji da aka yi. Shi lokacin da yake lamba biyu a jihar Kano, me yayi wa al'ummar Kano wanda watakila za su iya nunawa ya zama na cewar eh lallai ya cancanta su zaɓe shi?
Alhaji, mu ya kamata mu faɗa wa al'ummar jihar Kano waye Gawuna, domin mu ne 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa. Shi yasa muke gaya wa al'ummar jihar Kano Gawuna ya fi Abba gogewa ta ko ina. Muna mai tabbatar muku Gawuna idan ai a gaban ku akai a wannan muhawarar
ake magana wanda al'ummar Kano suke takawa su gani kuma.
Ai ayyukan da Gawuna ya a jihar Kano da ma ƙaramar hukumar Nasarawa wanda aka yi mata dalilin sa wannan kankanin lokacin ba
zai misalin guda ɗaya ga misali al'ummar Kano suna
ayyuka da dama. Ina gaya maka a lokacin Gawuna ne idan ka je ƙaramar hukuma zaka tarar da sauran abin da ake taimakon mutane a ƙaramar hukuma har yanzu akwai.
Sai dai kuma Tijjani Tijan na faɗin hakan ne a gabar da Honorable Ilyasu Koki Ke tallata Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa tare da faɗin shi ne ɗaya tilo da zai zamto zaɓin al'ummar Kanawa.
Abin da mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kullum yake faɗe kenan. Yanzu tafi tashin Malam Ƙato. Yau tashin Malam Ƙato tana nan ana gididdiba ta. Mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan da ake tsangwama yayi gaskiya, amma ina zargi ko mai girma gwamna bai san abin da ake ciki a tashin Malam Ƙato ba. Ɗauko lokacin da aka ce an gididdiba wajen gidan Sheikh Nasiru Kabara. Ɗauko lokacin da aka ce kantin Kwari mai girma gwamna ya je har yayi la'ana akan waɗanda suke wannan abin. To ga Malam Ƙato nan, mai girma gwamna mu ne ma tuni ita ma ta waɗa wa irin wancan gididdibawa da ake, kuma wallahi azimu muna zargi duk mutumin da ya je aka bashi wannan guri ya mallaka, wallahi ya sai asara.
Wani sai ce wai kuna tunanin shi mai girma gwamna duk bai san irin wannan abubuwa da ake bane ga misali?
To ai ana faɗe cewa mai girma gwamna bai sani ba. To amma ina wa mai girma gwamna uzuri, duk da dai wasu sun ce mun baya gari, wasu kuma sun ce yana gari. To in dai yana gari ya takawa wannan abin da ake a Malam Ƙato burki.
Me ake wa Malam Ƙato?
Malam Ƙato tana nan an yi shi ana shaguna. Yaushe ne yau a ce ɗan kasuwa ba shi da gurin da zai fakin? 'Yan kanta fa aka tasa daga kwangila aka mayar da su Malam.
Amma ba 'yan kasuwar ake siyarwa ba ga misali, in siyarwa ake.
Ko ma wane ne ma ya mallaki wannan gurin, ina gaya mar wallahi azim ya sai asara.
Iliyasu Kogi kenan daga tsakar gidan jam'iyyar ADP, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.